Samsung Galaxy Z Flip. Assalamu alaikum yan uwa, wannan channel din taku mai albarka mai suna Mubaraki TV tana farin cikin sanar da ku a yau za ta fara bidiyon ta na review, ma'ana sharhi akan na'urorin zamani irin su waya, kwamfuta, kyamara da sauransu. Ni ne naku Hamza Salisu, mu shiga cikin bidiyon. Wayar mu ta farko da zamu bayani akan ta ita ce Samsung Galaxy Z Flip. Wannan wayar ta fito ne daga babban kamfanin kera wayoyin zamani, wato kamfanin Samsung. An gabatar da wannan wayar ne ranar Talata 11 ga watan 2 shekara ta 2020. Wannan kamfanin ya kawo shigen wannan wayar mai suna Galaxy Note, amma bata samu karbuwa gurin mutane sosai ba saboda tana da ɗan girma a hannu. Shi yasa ya kawo wannan sabuwar wayar mai suna Galaxy Z Flip. Babban abin burgewa a wannan wayar shine zaka iya lanƙwasa ta ba kamar kowace wayoyi ba. In wayar tana miƙe, tsawonta shine ya kai inci 6.7. In kuma tana lanƙwashe za ta iya zama wannan, wannan, wannan. In ka lanƙwasa wannan wayar za ka iya yin abu biyu a lokaci ɗaya. Za ka iya yin bidiyo kuma kana chatting duk a lokaci ɗaya. Wani zai iya tambaya, in ka zo lanƙwasa ta screen ɗin ba zai karye ba? Kwata-kwata screen ɗin ba zai karye ba, saboda wannan kamfani ya yi amfani da wani glass wanda ake kira da shi ultra thin glass, wanda shi yake ba wa wayar damar ta lanƙwashe duk yadda take so. Wannan wayar tana da kyamara guda biyu a bayanta wanda take da girman 12 megapixel, ma'ana da Hausa 12 kenan megapixel, wanda za ta baka damar ka ɗau duk abin da kake so a lokacin da kake so. Kuma tana da kyamara gaba, wato kyamara selfie mai girman megapixel 10. Wani abin burgewa a wannan wayar shine za ka iya mata caji ba tare da ka sa mata caza mai doguwar igiya ba, ma'ana tana amfani da wireless charger. Tana da RAM giga 8, sannan tana da memorin kanta shine giga 256, yadda za ka samu damar ɗora mata yawanci duk abin da kake so. In muka zo ɓangaren batiri, za ku ga ba a barta a baya ba, saboda batirinta ya kai mili ampere 3300. Abu na ƙarshe wanda na san shi kuke jira shine nawa ne farashin wannan wayar. Farashin wannan wayar baya wuce dala 1380, wanda kuɗin ta yi daidai da kuɗin Najeriya, wanda yi daidai da naira 496,800. Daga ƙarshe, in wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar liking, ta haka za mu gane ya burge ku. Sannan ku rubuta mana gurin comment wata waya kuke so mu yi bayanin ta nan gaba. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullah.